A wani ƙauye da ake kira da ƙauyen Marin, akwai wani matashin saurayi mai suna Sarman. Sarman baya ji sosai, kullum sai dai su zauna da shi da abokanansa su yi ta tsokane-tsokane a ƙauyen Marin. Wata rana da daddare, a yayin da Sarman da abokanan shi suke teburin mai shayi suke shan shayi, bayan sun gama za su koma gidansu ne, sai suka gamu da wata kyakkyawar mace fara tas tana tsaye, sai ga wani maciji yana ƙoƙarin ya kai mata hari. Hakan ya sa suka yi ta maza, suka yi ƙoƙari suka kashe wannan macijin. Sai wannan kyakkyawar yarinyar ta fara kuka tana cewa da su, "Kar ku kashe shi, shi ɗin masoyina ne, ba cutar da ni zai ba, kar ku kashe shi." Amma ina, kwata-kwata Sarman ba su ma saurari me take cewa ba, suka hanzarta suka kashe mata wannan saurayin nata. Sai ta tsaya akan gawar macijin tana ta faman kuka. Kafin macijin ya ƙarasa mutuwa sai yake cewa da ita, "Amina, na roƙe ki, ki yi min alƙawarin da cewar za ki ɗaukan min fansa akan wa'innan samarin da suka kawo ƙarshen soyayyarmu. Mun ci burin mu yi rayuwa mai tsayi a tare, amma wa'innan matasan sun kawo mana ƙarshen komai." Sai Amina ta ce da shi, "Na yi maka alƙawari, ba ma wa'innan matasan ba, gabaki ɗaya mutanen ƙauyen Sarman sai sun san da cewar sun kashe ka, sai na hana su cin abinci, sai na hana su shan ruwa, sai na caza musu masifa da bala'i a gabaki ɗaya ƙauyen Marin." Sai macijin nan ya cika cikin farin ciki da jin alƙawarin da masoyiyar tasa ta yi masa. Bayan wasu ‘yan kwanaki, sai mutanen ƙauyen Marin suka shiga wani hali na ƙunci da rashin jin daɗi, domin duk shukar da suka yi, sun rasa wanda yake zuwa ya cinye dukkanin wannan albarkacin gonar. Za su yi shuka rimi-rimi ta fara girma, amma kafin su kai ga girbewa, sai dai su tarar gaba ɗaya an cinye wannan gonar. Hakan ya sa suka shiga cikin ƙunci da ɓacin rai, domin a halin yanzu yunwa ta fara shiga ƙauyen Marin, don ɗan abincin da suke da shi bai da yawa. Ana cikin wannan halin na yunwa a garin Marin, sai Amina ta fara shiga gidaje-gidaje, ta fara yi musu ɓarna. Wasunsu tana kwashe kuɗaɗensu ne ta yayyaga su ta ƙona. Wasunsu kuma ɗan abincin da suka adana domin babu abinci a kasuwa, sai ta shiga cikin rumbun gidajen ta lallata su. Hakan ya sa mutanen Marin suka shiga cikin halin ƙunci da damuwa. Wata rana sai aka taru a fadar mai gari domin a tattauna kan matsalar da take faruwa a ƙauyen Marin, akan ta yaya za a shawo kan wannan matsalar. Domin kuwa a halin yanzu wasu har sun fara mutuwa saboda yunwa. Babu abinci, babu isasshen ruwa, sannan babu isasshiyar lafiya saboda tsabar yunwa. Ba ma a iya yin noman, idan kuma an samu an noma, kafin a girbe za a nemi albarkar gonar a rasa. Sai mai garin yake cewa me zai hana ba za a saka waɗansu su laɓe da daddare a gonar da ta ɗan fara yin toho ba kafin a girbe ta, domin a ga menene yake kashe wannan albarkar gonar. Hakan kuwa aka yi, sai aka zaɓi wasu ƙarfafan matasa guda uku domin su ga wane ne yake cinye wannan albarkar gonar. Wa'innan matasan guda uku sun kasance Sarman ne da abokanansa guda biyu. Da dare ya yi kuwa sai suka laɓe a cikin wannan gonar. Sai ga Amina macijiya nan ta zo domin ta cinye wannan albarkar gonar. Wa'innan matasan guda biyu sun yi iya ƙoƙarinsu wurin ganin sun kashe macijiyar, amma ina, domin su sam ba su ma ɗauka cewar macijiya ce ba, sun ɗauka aljana ce, tunda ya za a yi a ce kyakkyawar mace kamar wannan tana iya ta cinye gona guda. Sai Sarman ya yi hanzarin hana su, sai yake cewa da su, "Ku dakata, ku dakata, wallahi in dai ina numfashi, ba wanda ya isa ya cutar da ita. Kuka sani ma ko ba ita take cinye gonar ba, ko yunwa ce ta ishe ta ita ma ta zo ta ɗan tsakuri abin da za ta samu ta ci?" Sai ta ce da su, "Ƙwarai kuwa bawan Allah, yunwa ce ta ishe ni, da ni da mahaifiyata mun rasa abin da za mu ci, hakan ya sa na zo domin in ɗan samu abin da zan kai mana." Sai Sarman ya ce da ita, "Kar ki damu, ki ɗiba ki tafi, ba abin da zai same ki." Abokanansa sun yi sun yi da shi da kar ya yarda da ita, Amma ina, soyayyarta ta riga ta rufe masa ido. Bayan ta ebi ɗan albarkar gonar, sai da ya raka ta har gidansu. Bayan Sarman ya koma gida, washe gari da sassafe sai ya fito ya samu mahaifiyarsa a zaune a kan tabarma tana karyawa, sai yake cewa da ita, "Mama, kin san menene?" Sai ta ce da shi, "A'a ɗan lela, sai ka faɗa." Sai ya ce da ita, "Wallahi mama, na yi budurwa. Ba kina ta takura min akan in fitar da matar da zan aura kin gaji da gani na haka ba?" Sai ta ce da shi, "Ƙwarai kuwa haka ne ɗan albarka." Sai ya ce da ita, "To wallahi mama, addu'anki ta karɓu. Na samu mace kuma biki ganta ba. Kwata-kwata ba ta kama da ma mutanen ƙauyen Marin. Za ki ganta ta fita daban. Wallahi mama, idan kika ganta sai kin ɗauka Balarabiya ce." Sai mahaifiyar tashi ta ce, "To alhamdulillahi, abin da ake nema ne ya samu. Allah ya sa albarka." Ba da wani daɗewa ba sai aka ɗaura wa Sarman aure da Amina ba tare da ya san cewar ita ɗin macijiya ce mai ɗaukar fansa ba. Amina yarinya ce mai kirki sannan kuma mai addini. Kawai dai ita ɗin ta kasance macijiya ce wacce aka zalunta, aka kashe mata mijinta, kuma maciji baya bari sai ya ɗauki fansa. Wata rana a jeji, a yayin da suke yin wasansu na macizai, sai mijinta ya rikiɗa ya ɗan zama maciji suna yin ‘yan wasanninsu. Da Salman da abokanansa ba tare da sun san cewar ita ɗin ma macijiya ba ce ba. Sun yi tunanin cewar mijin nata zai cutar da ita ne, hakan ya sa suka yi maza-maza suka kashe mata mijinta. Hakan ya sa ta yi wa mijin nata alƙawarin tabbas sai ta ɗauki fansa. A lokacin da take wannan tunanin ne akan abin da ya faru, sai ga uwar mijinta ta leƙo, sai take cewa da ita, ta yi maza-maza ta haɗo abinci domin abokanan mijinta guda biyu sun zo domin su ci girkin amarya. Cikin farin ciki ta gode wa Allah, sai take cewa ga dama ta samu wacce zan ɗauki fansa wa mijina akan kashe shin da suka yi ba tare da ya aikata laifin komai ba. A lokacin da ta zuba abincin abokanan nan, sai da ta tabbatar ta zuba dafin maciji a cikin wannan abincin domin abokanan Salman su ci, su mutu, ta samu ta ɗauki fansar mijinta da suka kashe mata. Bayan ta zuba musu dafin ne sai ta tafi da fara'arta, ta gaishe su sannan ta rarraba musu abincin. Har sun zauna za su fara cin abincin, sai aka yi sallama da su akan cewar mai gari yana neman su, akwai tattaunawa ta gaggawa, hakan ya sa ba su ci abincin ba. Sai mahaifiyar Salman ta zo za ta ci abincin, sai Amina ta ce da ita, "A'a mama, a'a, ɗan dakata, bara na je, wannan ya riga ya yi sanyi, akwai mai ɗumi, bari in je in zubo miki." Sai ta yi maza ta ɗauke wa'innan abincincinan ta je ta zubar da su. Sai ta zubo wa mahaifiyar mijin nata lafiyayyen abinci sai ta kawo mata. Hajiya Zainab ta karɓi abincin cike da fara'a, tana matuƙar ƙaunar Amina, saboda Amina yarinya ce mai kirki sannan kuma mai ladabi da biyayya. Amina ta koma ɗakinta ta samu kujera ta zauna cike da baƙin ciki da kuma ɓacin ran ta yaya za ta sake samun dama akan ɗaukar wa mijinta fansa. Sai Amina ta ɗauki wayar mijinta ta tura wa ɗaya abokin nasa da saƙo da cewar yana so su haɗu a bakin rafi domin su ɗan yi kamun kifi su kai gida a yi musu farfesu. Lokacin da abokin ya ga saƙon sai ya ce da shi, "To, yau kuma 'yar kamun kifin kenan, to Allah ya kai mu." Da lokacin ya yi kuwa, yana zuwa sai ya tarar da Amina a siffar ta maciji abin tsoro. Bayan ya ga Amina a wannan siffar sai ya fara ƙara cike da ihu da razani, amma kafin ya ce me wannan, tuni Amina ta sassare shi. A nan take ya faɗi ya sansanƙame, abin da ya yi ajalinsa kenan. Sai Amina ta ɗauki wayar abokin nashi ta goge wannan saƙon da ta tura, sannan ta goge saƙon da ta tura a wayar mijinta, ta yanda ba yanda za a yi a gano ta. Ba a wani ɗan lokaci ba sai aka gano gawan Mudi a bakin rafi. Aka ɗauke shi aka yi masa addu'a aka kai sa makwancinsa. Ta inda ita kuma Amina ta cika da farin ciki akan ko ba komai ta ɗaukar wa mijinta fansa sannan ta cika masa alƙawari. A yayin da Amina take kicin take girka abinci, sai ga Sarman ya shigo.
Sai suke ɗan taɓa hira, sai take cewa da shi, "Ni kuwa ina abokinka Hamza? Ya kamata a ce ka ɗan gayyace shi ko da da daddaren nan ne ya ɗan zo ku sha shayi, kun kwana biyu ba ku haɗu ba." Sai Sarman ya ce da ita, "Wallahi kuwa kamar kin san abin da yake raina kenan, na daɗe ban ga Hamza ba, gaskiya bari na kirawo shi." Sai ya kira Hamza ya ce da shi idan ba damuwa, don Allah ya zo su ɗan sha shayi da daddare a gidansa. Sai Hamza ya ce da shi, "To shikenan ango, baka da damuwa, in Allah ya yarda zan zo." Da dare ya yi kuwa sai ga Hamza ya zo cike da farin ciki, bai ci ko da ɗanɗanon abinci ba kuwa, da zummar idan ya zo zai ci ya ƙoshi, ya ci abincin amarya. Bayan Amina ta gama dafa shayin, sai ta zuba musu dafin maciji a cikin wannan shayin, amma sai bata zuba wa mijinta ba, sai ta zuba iya Hamza. Bayan Hamza ya sha wannan shayin, sai ya sansanƙame a nan take ya rasu. Babu wanda ya tuhumi Amina, domin ko da Hamza ya zo, ya ce da shi ya so ya je ya ga likita ne domin cikinsa yana ta yi masa ciwo tun a gida. Hakan ya sa gaba ɗaya suka ɗauka wannan ciwon cikin ne ya yi ajalin Hamza. Sai ya kasance ɗaukan fansa ta rage ne a kan iya mijinta Sarman. A zahirin gaskiya a lokacin da za a yi kisan, Sarman yana tsaye ne kawai, amma da Hamza da kuma Mudi su suka ɗauki ƙaton ice suka buga wa mijinta a kai har suka kashe shi. Hakan ya sa take ɗan tausaya wa Sarman, kawai dai shi ya kasance a cikinsu ne, amma fa sam shi bai yi kisan ba. Take ji a ranta tabbas ba za ta iya kashe shi ba. A ranar a yayin da Amina take yin bacci, sai ta ga hoton mijinta, tsohon mijinta, maciji, yana cewa da ita, "Ki yi gaggawar ɗaukan min fansa ta ƙarshe, kar ki sake tausayi da kuma soyayya su hana ki ɗauka min fansa, ko bai kashe ni ba, amma abokanansa ne suka kashe ni." Bayan ta farka sai take ta tunani, a gaskiya ba za ta taɓa iya kashe shi ba, domin ba shi ya yi kisan ba, kuma Sarman mutum ne mai kirki mai tsoron Allah, yana kula da mahaifiyarsa. Idan har ta kashe shi, to ta cuci mahaifiyarsa, ta kuma ɓata yardar da mahaifiyarsa ta yi mata. Sai ta yi wa ranta alƙawarin tabbas ba za ta taɓa kashe shi ba, za ta yi ƙoƙarin duk yadda za ta yi ta ga ta ba shi kariya. Wata rana a yayin da Salman da Amina suke zaune suna ‘yar hira, sai Amina take cewa da shi, "Ya kamata in je in ga gida, ka ga na daɗe tun da aka yi aurenmu, ban je na leƙa gida ba." Sai Salman ya ce da ita, "Shin ba kin ce min iyayenki sun daɗe da rasuwa ba ki da kowa ba ke ke kaɗai ce?" Sai ta ce, "Ƙwarai kuwa ni marainiya ce, kuma ba dangin uwa ba na uba, amma ina da aminai da ‘'yan uwa musulmai, zan je in ɗan gansu, ka san sun damu da ni." Sai Salman ya amince mata akan ta je ta yi kwana 2, amma tare za su tafi. Sai Amina ta ce da shi, "A'a Salman, gaskiya ba zan tafi da kai ba, ka dai yi haƙuri kawai, ni ni kaɗai zan tafi." Babu yadda Salman ya iya, haka nan ya amincewa Amina akan ta je ta ga iyayen nan nata ita kaɗai. Bayan Amina ta je cikin taron su na macijai, sai suke cewa da ita, sai sarkin nasu yake cewa da ita, "Amma Amina, wannan ƙungiya tamu ta macizai ta yi Allah wadai da abin da kika aikata. Kin bari soyayya ta hana ki ki ɗaukar wa mijinki fansa? To idan ba za ki iya ɗaukar wa mijinki fansa ba, za mu tura macizai waɗanda za su ɗaukar masa fansa. Don ki sani dole ne Salman ya mutu, ko kina so ko ba kya so." Sai Amina ta ce da sarkin nasu, "A yi min haƙuri sarki, amma Salman fa ba shi ne ya kashe mijina ba, abokanansa ne guda biyu suka kashe shi, kuma ban ƙyale su ba, sai da na tabbatar da cewar su ma na kashe su." Sai sarkin ya ce da Amina, "Ba wannan na tambaye ki ba, na tambaye ki ne akan ɗaukar fansa. Ki tashi ki shige ki tafi, za ki ga abin da zai biyo baya." Tun da Amina ta koma gida sai ta kasa yin bacci, domin ta riga ta san da illar macizai za su biyo wa Salman ta kowace hanya domin su ga sun kashe shi. Ranar sai Amina ta kasa sukuni, ta rasa yanda za ta yi. Har Salman ya kula, sai yake cewa da ita, "Shin Amina, me yake damunki? Na ga yau kin kasa sakewa. Kin ga abinci fa tun ɗazu kin ajiye, amma kin kasa ma ki ci." Sai Amina cikin damuwa sai ta ce da shi, "Ba komai.
Tunda babu damar ta gaya masa halin da ake ciki. A ranar kwata-kwata Amina ba ta yi bacci ba, a yayin da Salman yake bacci. Sai ga wani ƙasungurmar macijiya an turo ta domin ta zo ta kashe Salman. Ɗaukar wa mijin Amina fansa. Sai Amina ta tashi, sai take cewa da wannan macijiyar, "Kin san dai dafi na ya fi naki, wallahi kika sake kika taɓa min miji, wallahi sai na kashe ki." Sai ta ce da ita, "Haba Amina, kin manta wannan fa shine sanadin mijinki, wato har kin manta da soyayyar baya ko? Wato kin kamu da soyayyar wannan. To wannan umarnin mai martaba ne, kuma ina mai tabbatar miki da cewar in ke baki girmama umarnin sarki ba, to ni ina girmama umarnin sarki, kuma a yanzun nan zan kashe mijin nan naki." Sai Amina ta ce da ita, "Wallahi biki isa ba, in kika sake kika kashe min miji, wallahi ke ma sai na kashe ki." Hakan ya sa macijiyar ta tsorata, sai ta haƙura ta tafi ta ƙyale su. Da Amina ta ga alamar dai ba za su ƙyale mata miji ba, kullum da irin macijin da za a turo, wani ya zuba masa guba, ta cire saɓarta ta macizai, sai ta wanke ta, sai ta dafa masa ruwan a shayi ya sha. Ta hakan ne ya fita daga dukkanin wani hatsari na macizai, domin ko da sun sare shi ba zai ji komai ba, kuma ko da sun zuba masa guba ba zai ji komai ba. Ta haka ne Salman ya tsira daga sharrin macizai. Sannan Amina ta gaya masa gaskiyar duk abin da ya faru. Ita ɗin macijiya ce, sannan wannan wanda suka kashe ɗin mijinta ne. Salman ya tausaya mata, sannan ya tabbatar mata da cewar za su rayu cikin aminci har abada, kuma ba wanda zai san cewar ita ɗin macijiya ce. Hakan ko suka rayu cikin aminci da farin ciki. Kada ku manta, ku yi subscribe, ku yi like, sannan ku yi mana share na wannan bidiyon. Na gode.